Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Masu kallon mu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da fara haɗuwa ta cikin wannan shiri mai taken Ina Muka Dosa. Wannan shiri za mu ringa kawo muku shi akai-akai ta cikin mujallar Matashiya a shafukanmu na sada zumunta da kuma YouTube. Wannan shiri kuma zai fi karkata ne akan al'amura musamman na 'yanci ga al'umma waɗanda ake tauye musu ba tare da sun sani ba. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, a tare da ni kuma akwai
Ibrahim Abdullahi Cedi, lauya a mai zaman kansa a law firm na ML Ibrahim Anko, Kaltumi House na Road, Kano, kuma ɗan kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano.
To, sannan kuma
Sunana Ibrahim Garba Maryam, ni ne mai shugaban Transparency and Development Information Initiatives. Mu ne masu rajin kare hakkin bil'adama na nan na ƙasar Najeriya har na duniya ma gaba ɗaya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji, a wannan lokaci waɗanda muke tare da su kenan, kuma za mu ringa kawo muku shiri tare da waɗannan mutane. A barista, kamar yadda wannan shiri zai fi karkata akan al'amura musamman na 'yanci, duba ga kuma abin da ya fi damun al'umma a wannan lokaci, za ka ga cewar wato idan ka je kotu, kamar yadda kai a kotu kake kafiya zuwa misali, za ka ga akwai cases waɗanda ake kaiwa, sai ka ga bayan an kai su an yanke hukunci ko kuma ba a yanke hukunci ba, sai ka rasa ina abin yake gaba ɗaya, ko waɗanda suka kai ƙarar sun gaji da zuwa, sun zo sun haƙura ma case ɗin gaba ɗaya, sai ka ga an ma manta da shi. Shin me yake kawo haka?
Kusan abin da yake kawo haka, abubuwan da yawa suka taru suka ba da wannan matsala. Na farko dai akwai rashin awareness, irin kamar awareness, Faɗakarwa da wayar da kai da ya kamata a ce mutane suna da shi akan shi kansa right din ma da suke da shi.
faɗakarwa.
Na biyu kuma akwai system din, tunda na fito daga cikin aikin sana'ar lauya, na riga na san meye tarnaƙin da kotuna suke fama da shi na su ga sun aiwatar da abin da yake a gabansu wajen tafiyar da shari'a. Saboda haka shi kansa system din akwai matsala tasa ta kansa. Sai kuma na uku, issue na su kuma masu tafiyar da system din daga ɓangaren lauyoyi da kuma alƙalai. Duk wayannan kusan a dunkule wayannan abubuwa guda uku su suka taru suka ba da wannan matsala kuma suke haifar da ita. Alal misali, idan muka ɗauko rashin awareness na farko kenan, za ga akwai mutumin da an yi tampering da right ɗin nasa, amma bai san ma ina zai je ya nemi hakkin nasa ba. Alal misali, sai aka zo aka shiga gidan wani, wani ya zo ya ƙwace mai gidansa ya siyar. Shi mai biya tafi police station, to ba nan zai je ba. In ya je zai wahalar da kansa, a ƙarshe asarar ta mai yawa.
Sai dai ya je police To ina zai je?
Idan ya je police station, Tun da rikici ne na ƙasa. Alal misali, irin wannan zai tafi high court, amma akwai damar da zai iya zuwa police station. Alal misali, kawai sai ya zo ya tarar wani ya shigo masa gidansa, kaga shiga ce ta laifi wanda ake cewa trespass. Amma tsakanin shi da wani sun yi ciniki, ya siyan mai da fili, bai ba shi fili ba, ya gudu, to wannan magana ce ta fa ya tafi high court neman filinsa. Duk wani abu rikici, babbar kotun jiha. Duk wani rikici da ya shafi harkar ƙasa, kotun jiha za a tafi. Ko kuma alal misali, sai aka zo aka yi fyaɗe, abin da ya shafi rape da
Wanda ya fi damun mutane ma kenan.
Da mutum da yarsa. Wani zai biya tashi ya tafi gurin mai unguwa ko dagaci ko hakimi, kaga duba nan ba ne inda zai fara tafiya, gurin yan sanda zai tafi. Police station ya je ya lodging complaint a nan, su kuma daga nan sun san ina za su tafi. Tafiya tana da nisa, amma su ne matakin farko. To da yawa a cases idan ka bar matakin farkon, sai ka ga wahala za a yi ta sha, maybe kafin ka dawo kan matakin da ya kamata ka wahala, ka gaji. To sai kuma abin da ya shafi wa ma za ka je ka ga. Idan ba police station, za ka iya neman lauya.
Idan babu lauya a kusa, akwai ƙungiyoyi.
To lauya, kamar lauya misali, kaga akwai lauyoyi na gwamnati, sannan kuma akwai lauyoyi waɗanda suke zaman kansu. Kuma ina jin kamar a cikin lauyoyi waɗanda suke zaman kansu, ina tunanin kamar akwai waɗanda ba sa yi kai tsaye, sai an ɗan ba su wani abu. To idan aka samu irin waɗanda ba su da abin da za su bayar, su kuma ya za su?
Idan aka samu irin wannan, kai tsaye za su iya tafiya. Akwai Ministry of Justice, can ma'aikatar shari'a kamar ta Kano, akwai department da aka ware na Department of Citizen Right.
Na'am, wato wani ɓangare ne aka ware 'yan ƙasa.
na 'yancin 'yan ƙasa. Shi wannan ɓangaren akan komai ma za ka iya zuwa kai korafi a wurin.
Da gida da fili da Fyaɗe da komai ma.
da komai. Daga nan su sai su saita ka ina za ka tafi. Idan kuma a wani ɓangare ne daban, akwai inda ake Legal Aid Council na federal government, su ma suna da ofisoshinsu a jihohi. Su ma za ka iya zuwa gurin su kai tsaye, su kuma za su gaya ma a'a, ga inda za ka je, tunda su ma suna da limitation. Akwai abubuwan da ba sa shiga, akwai wanda suke shiga.
Ba za su Suna da iyaka.
Wanda za su shiga, kaga za su shiga su shige gaba. Wanda ba za su shiga ba, za su nuna ka, tura ka inda za a shiga. Amma duk wani abu da ya shafi abu da yake na criminal, fyaɗe, fashi, da sauran irin wayannan laifuffuka, kai tsaye idan mutum ya je gun 'yan sanda ma ba su ba, zai iya zuwa Ministry of Justice, su kuma za su je su kai wa 'yan sandan da kansu.
Da kansu.
Eh, wannan department na citizen right na, saboda 'yancin 'yan ƙasa aka tanade shi, akan komai mutum zai iya zuwa.
Aka tanade shi. Komai zai iya zuwa ya tanada gaba ɗaya.
Tunda idan abun bai shafi criminal abu ba, suna iya yin masala, suna iya komai da ƙasa.
Abin da
To da yawa mutane, kamar yadda na gaya ma, akwai rashin awareness, ba su ma san wannan department din yana existing ba.
Na'am. To, idan na waiwayo ga Ibrahim Garba Maryam, wato IG Maryam. Duba ga cewar kana ƙungiyar ko sa kai za a ce masu tallafawa 'yan ƙasa, al'umma na ƙasa-ƙasa musamman. Kamar yadda yake faruwa, shin yaya kuke bi idan kun samu irin waɗannan wajen ku yi ruwa ku yi tsaki ganin cewar an ƙwato wa wanda yake da haƙƙi haƙƙinsa, duba ga cewar ana da ƙarancin fahimta kamar yadda barista ya faɗa?
Eh, alhamdulillah, mu a yadda muke yi yanzu, kamar misali, bari mu dan ba da wani misali da barista yake akan akwai office a hukuma ta shari'a ta jihar Kano wanda ake kira Citizen Right. To shi kansa Citizen Right, idan abu ya shafi wani babban ma'aikacin su a gurin, ba za su bi maka hakkinka ba.
A yanzu kenan?
Ai ni na gwada.
Na'am. Ok, ka taɓa zuwa kenan?
Na taɓa zuwa, ba su bi mun ba, sai wahalar da ni suka yi, saboda abin ya shafi babba a cikin ofishin wanda yake sama da director, shi ya ci zarafi na. Ba su yi mun ba. Kaga kenan.
Wato kar su jawo wajen gwam kenan.
A'a.
Ko kuma abin da zai taɓa aikin su.
Yau wato shine yasa, saboda haka idan muka duba, mutum zai aiki tsakaninsa da Allah. Duk sanda ka tura wa mutum korafi akan wani ko wajen ma'aikacin kan ma'aikata, kai ma kana da yana da wanda ya fi shi girma, sai a kai abun a wajen misali.
To ban katse numfashin ka ba, bari in gai ga barista. Ga barista a zaune yana magana akan cewar idan abu ya shafi kamar manya-manya ba a tunkarar su da wannan, sai a san dai yadda za a kau da maganar ko kuma a dakatar da ita. Shin me yasa hakan yake faruwa, ko kuma a ita doka akan ta ƙasa na ƙasa ƙasa take aiki?
Ka san kamar yadda na faɗi, general statement na faɗa kan cewa idan mutum yana da ƙorafinsa, zai iya kai gurin nan ya nemi a bi masa ƙorafinsa. Alal misali, ai na faɗi su police station, na faɗi su legal aid, su waye, yadda ƙasa ta zama yadda take, ko ina ma a wannan, kamar yadda ya je civil right, za ka iya zuwa ko ina nan ma ka ga ba a yi maka ba.
To me
Amma wannan bai sauke su daga kan cewa suna da hurumi su bincika ba.
Na'am. Ko da babba ne?
Ko da babba ne.
Yanzu misali, ko da a ce misali ko shugabansu ne abin ya faru da shi?
Ko shugabansu ne abin ya faru da shi, illa iyaka idan suna ganin tsarin aiki, akwai wata doka, inda wata doka ta tsarin aiki da ta ce shi ba za a bincike shi ba, to sai kuma a duba me alternative next da za a bincike shi. Amma kaga shi story ɗinsa is different, tunda cewa yake ya ji an warar da shi ma ba a binciki mutumin ba. Kawai shi personal interest ne ya yi amfani tsakanin mutanen gurin da wanda aka kai korafi. Alal misali, suna da cikakken wurin da su bincike shi, amma son zuciya ya sa bincike shi ba.
Ya sa ba su bincike shi ba.
Kaga irin wannan, idan mutum ya samu matsayin irin wannan, sai kuma ka kara gaba.
Na'am, ka je ina kenan?
Alal misali, muna da state public complaint, za ka iya a kansu. Bayan nan muna da federal public complaint, za ka iya korafi a Eh, bayan nan akwai hukumomi kamar har irin su EFCC ɗin nan, tunda In ka bi ka bi ka bi ka bi maganar issue na kuɗi da tattalin arziki, to duk abin da zai kawo wa tattalin arziki matsala, za ka iya zuwa EFCC kai korafi, su kuma su bincika.
Na tarayya kenan. Na'am. Na'am. Na'am.
Alal misali, yanzu da ya ce ga kaza zai bayar, kila a samu wani ya karɓa ya shige mai gaba.
Na'am. Wato dai hakan yana faruwa kamar yadda ake faɗa.
A hakan yana ai gaba ɗaya sectors ɗinmu babu wata wadda za ka tsarkake ta yanzu ka ce babu irin haka.
Sai dai akwai dai gurɓatattu.
To kuma ta yadda za ka san kamar yadda abun ya yi nisa, kaga kamar shi daga civil society ana ganin wanda ya isa ya nemo wa wani hakkin sama, amma ga shi ya zama victim.
Na'am. Ya gagara. Na'am.
To wannan yana nuna level na lalacewa al'amura a ƙasa.
Na'am.
In fact, ba ma kamar shi ba, mu kanmu lauyoyi, that is why aka tanadar mana mataki-mataki na appeal.
Na'am. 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 Saboda irin haka.
Saboda irin haka za ka iya kai korafi inda ya cancanta ka kai korafin, amma sai a ƙi ma shi, ko kuma abu ba daidai ba, tunda wani lokacin yana faruwa ba wai da niyyar cuta ba, wani lokacin kuma son zuciya ya biyo, to sai ka tafi sama, sai ka tafi, sai ka tafi, shine aka ce har kotun Allah isa.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga naka je nan ma ai ba tsaya ba tunda ka ce Allah isa.
Eh, gaskiya, tun da ka isar da wani sako. To bari in dawo ga Ibrahim Garba Maryam, za ka ɗora akan misali da kake bayarwa na cewar idan ka tunkara ko kuma kun yi ku shiga cikin al'amari, ku yi ruwa ku yi tsaki ganin cewar kun kwato wa mutum haƙƙinsa, har kake maganar cewar idan ka shiga ka kai ƙorafinka zuwa ga hukumomi da gwamnati ta tanada na cewar akai ƙorafi domin su shigo su taimaka muku ko a matsayin ku na ƙungiyar waɗanda kuka sa kai don taimakawa marasa ƙarfi. A nan ka tsaya, me za ka iya cewa kai?
Yanzu abin da zan iya cewa, kaga ya ce mataki mataki ne.
Na'am.
Da aka yi mun haka a hukumar shari'a ta jihar Kano, sai na tafi shi public complaint na jiha, tunda shi ma'aikacin jiha ne.
Na'am. Na'am.
Shi ma haka a shi public complaint din.
Na'am.
Shi ma haka.
Na'am.
Shugaban wajen a gurin kira na ya gaya mai ce da shi kawai ka san abin da za ka yi, ka je kawai Allah ya saka maka.
Na'am. To saboda me?
Yawwa, saboda ya ce saboda abin da ya taɓa babba. To yanzu ni kenan sai na ɗauki haƙuri, sai na amfani da wannan hujjar. Shi sa kullum nake faɗakar da al'umma san cewa irin wannan abun yana faruwa da aka ce wai ana yaƙi da cin hanci da rashawa.
Na'am. To Na'am. Na'am.
Ai ba wai lalle mutum ya saci kuɗi ba.
To yanzu misali yanzu wannan abin ya faru kamar a wani wata kenan?
A jihar Kano ya faru.
Eh, kamar a wace shekara?
Tun lokacin Ibrahim Shekarau nake bin wannan abu har lokacin da Kwankwaso ya ƙare, ya zo ya ƙare kawai na yi Yawwa, na yi amfani da hujjojina na aji, idan sun ji haushi su kira su gyara.
Ma'ana shekarar 2015 kenan. Na'am.
To yanzu idan kuma muka dawo kan al'umma da muke taimakawa, akwai abubuwan da muke yi.
Na'am. Na'am.
Muna da lauyoyi kamar su wannan da suke su ma suna da wannan ra'ayi na taimaka al'umma.
Na'am.
To su sai mu sa su a gaba.
Na'am.
A lokacin nan ni kaina bai waye ba da wannan harkar ta civil society inda zaka je ka ce akwai su, amma da muka zauna saboda wahalar da na sha, sai muka taru muka samu al'umma ta lauyoyi, muka haɗa kai da su.
Na'am. Eh, wato Eh, Na'am. Na'am.
Muka ce ba za mu iya wannan yaƙi kaɗai ba sai da ku. To kaga yanzu idan aka yi wani, za mu tsaya, za mu je.
Wato aka samu masu kishi
Aka samu masu kishi suka shiga ciki, kuma muka samu masu kishin nan suke amfani da hukuma ta human right da take gadi-gadi wajen asibitin Aminu Kano.
Na'am. Na'am.
Idan muka yi muna rubuta musu takarda, ga wani an ci zarafinsa, an yi kaza da kaza, ku zo ku shige gaba, saboda mun ga su ana ba su kasafin kuɗi a ciki.
Na'am. Na'am.
Su mutane suna kawo mana kuɗi sun ɗauka kamar mu za mu iya yi da kuɗin mu. A'a, mu shawara muke bayarwa, abinda za mu sa kuɗin mu za mu sa. Kuma matsalan da ake ta samu a cikin abubuwan nan da yawa da yake maganar kotuna da sauransu, waɗanda ake wa 'ya'yansu fyaɗe suna gajiya saboda suna kashe kuɗi, mu na kashe kuɗi na zuwan su kotu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutumin da aka yi wa ƴar Harkar sufuri zuwa da yau da kullum.
Wato harkar sufuri. Na'am.
Hatta mu muke ba 'yan sanda kuɗi su bayyana a kotu.
Na'am.
Ka ji abin takaici.
Na'am. To masu sauraro, masu kallon mu da sauraro, kuna sauraron wannan shiri ne mai sunan Ina Muka Dosa, shirin da yake ko kuma ya fi karkata akan al'amuran al'umma waɗanda aka tawaye musu haƙƙi ko kuma suke bibiyar haƙƙinsu ba tare da sun san yadda za su yi ba. Idan duk da cewar dai akwai lokaci na hararanmu ko kuma lokacin da aka ɗiba mana barista, idan na waiwayo gare ka kamar yadda kake magana cewa ko kuma kake magana cewar akwai mutane waɗanda ba su san ta yadda za su yi su nemo haƙƙinsu ba. Shin menene shawararka idan mutum ya tsinci kansa an danne masa haƙƙi kai tsaye, me ya kamata ya yi?
Kai tsaye idan aka danne wa mutum haƙƙinsa, sai ya duba masani mafi kusa da shi akan alal misali, idan da lauya a Su ya je ya tuntube shi, ya tambaye shi, tunda mu ba kamar irin lauyoyi na can kudu ba, za ka iya tara mutum ma a hanya ka ce masa ga yadda damuwarka, ya baka shawara. Idan babu, za ka nemi wanda yake matakin iliminsa ya wuce naka. Alal misali, wanda ka san yana da ɗan gogewa a guri, za ka tuntube shi. Idan kuma duk wannan ka rasa, za ka iya zuwa irin waɗannan hukumomin da muka bayyana a baya. Alal misali, kamar irin su public complaint ɗin, irin su Citizen Right Department na Ministry of Justice. Akalla idan ka je nan, ko ba a yi ma ba, za a ce ma ga yadda za ka yi.
Sai a ɗora ka akan hanya.
Eh.
To, masha Allah. Idan na dawo ga IG Maryam, wato Ibrahim Garba Maryam kenan. Duk da cewar akwai ƙorafe-ƙorafe na al'umma ko kuma tauye haƙƙi da yake faruwa, musamman idan muka kalli al'amari na fyaɗe da abun ba dai a cewa komai. Shin idan kun tsinci kanku a irin wannan, idan kun shiga cikin lamarin kuka ɗauko lauyoyin da kuke aiki da su, kuna samun nasara?
Hakika ne muna samun nasara, saboda mu muna da ofis ne guda muka buɗe da irin wannan korafe-korafe muke karɓa. Idan abu muka a training da muka samu, saboda muna training da yawa, muna haɗuwa tare da lauyoyi da masu kare hakkin al'umma da ma'aikatan jami'an gwamnati da waye, mu zauna mu tattauna, su ba mu lambobi, su ce idan kaza ya faru ga yadda za ku yi. Yanzu kamar misali, idan aka yi wa fyaɗe, muna da hurumi, muna da good dangantaka tsakaninmu da hukumar 'yan sanda. Muna kira police station ɗin unguwa din, shin kara kaza ya kawo wajen ku? Sai su ce eh, ga mana. Sai mu tashi mu je, sai mu je mu ga yadda za a yi abu karan nan aka zo kotu, saboda mu ba wai lallai muna neman wanda aka wa laifi ba, hatta wanda ya laifi, saboda kar ka zo kai laifin kaza a yanke maka laifin kaza. Shi ma muna aunawa, sannan muka tattara bayananmu, sai mu dawo mu kira lauyoyi mu meeting, ga case ya faru wannan satin, ga kaza da kaza ya kamata a yi. To a cikin lauyoyin sai su tashi sai su bi, mu kuma sai mu tafi mu samu rajistara a alƙali bayani. Misali, ya zai ya ranka da wannan criminal case ne.
Na'am, wato idan an samu tuntuɓan
tuntuɓe abu alƙalami, idan muka ga kaman shi uba da aka yi wa yarsa fyaɗe misali, sai mu ce wannan zuwan su kullum zai sa ya haƙura da shari'a, saboda ana gajiyantar da shi, zai ga abin nan Zai gaji da zuwa.
zai gaji. Saboda sun
Yawwa, sannan idan aka zo alƙalami, idan muka ga kaman shi uba da aka yi wa yarsa fyaɗe misali, sai mu ce wannan zuwan su kullum zai sa ya haƙura da shari'a, saboda ana gajiyantar da shi, zai ga abin nan Zai gaji da zuwa.
zai gaji. Saboda sun
Yawwa, sannan idan aka zo kaga an ba shi mai laifi dama, in alƙalin shari'a ya zo sai ga shi prosecutor yana wasa da shi saboda bai ga masu ƙarar ba. Kuma ba haka ba ne ba. Shi wannan ƙarar criminal case gwamnati ake shari'a da ita, ba wai da shi ba ne, amma dan a bashi wahala kullum sai a ce da shi shi ya zo.
Wato bayan abin ya faru ma, ba da shi za a yi shari'a.
Ba da shi za a yi shari'a.
Gwamnati ce za ta shiga ta yi Tana shiga?
Gwamnati ce za ta shiga wannan. Tana shiga mana, tana turo da wakilanta ta zo ta tsatsaya ta yi mai, amma su kuma makasan dai da yake batun da yau dai ba abin da so ake, shi wanda aka yi abin ya ci gaba da zuwa kullum, ana firgita shi, ana dan zare masa wasu abubuwa a hannunsa. To amma wasu case din gwamnati tana shiga, wata ranka ga gwamnati ma ta ki tura lawyer a ga case ɗin mu mun je ba lawyer, ko wata ranka je ana neman likitan da ya ɗauki takarda, kaga babu hurumi ya zo. Duk irin wannan abu su ne matsalar da muke fama da shi.
To, masu kallon mu da saurare, a duba ga cewar lokacin da muka ƙayyade ya ci, a nan za mu yi sallama da masu sauraro, kasancewar wannan shiri shine na farko, kamar kuma shimfiɗa ne don ba a shiga komai ga abin da muka tanadar wa wannan shiri ba. Don haka zan iya cewa barista, za ka yi sallama da masu sauraro.
Ok, assalamu alaikum. Huta lafiya.
To, Ibrahim Garba Maryam.
To jama'a, assalamu alaikum. Allah saka da alheri ga wannan gidan.
To, mu kuma, ni kuma Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar, da jami'in da ya ɗaukar mun hoto Ahmad Haisam, da wanda ya taimaka masa Zarban Ahmad, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafin mu na YouTube da shafukan mu na sada zumunta, wato Facebook da Instagram. Bissalam.
Komai ɗaci.
Labarai na ba da nishaɗi, ka karanta shi sai ka dara. Mun ba mutane damar su don muna so a yau adalci.